Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Wa to ba muslima wa iya hadisin wa muslim. Wannan ne suke mutum jaraba guda biyu da shi, sai a ce maka wa kam min malakin fi samawati, wai wala rada ne ko wala radi ne ko wala radu ne? Ka ce wala radi, sai a ce ya faɗi, ba ala rafa ba ne, saboda yana cikin samawati na Qur'anin da babu arda a gabansa. To kuma aka ce ɗalabul ilmi faridatu ala kulli muslimin, in ka ce wa musulmatu sai a ce a bai inganta ba. Muslim din shi ya shigar da musulma din. Neman ilimi wajibi ne, yadda ya zama wajibi kai sallah, haka ya zama wajibi ka je makaranta. Ba zaɓi ba ne zuwa majalisi ai karatu, ba zaɓi ba ne. Allah ya kasa duniya kashi biyu, ƙismun ya alamun, ƙismun la ya alamuna. To ya za a yi? Sai Allah ya wajabta wa masu sani su sanar da marasa sani, ya wajabta wa masu sani su koyar da marasa sani. Don kaga babu ilimi, ɗayan biyu ne: ko ba da malamin da zai koyar, ko ba ɗalibin da zai koya. To kuma malamin da ya ƙi koyarwa da ɗalibin da ya ƙi koyo duk sun yi laifi. Duk mutumin da yake da ilimi aka tambaye shi bi lisanil hal aw bi lisanil maqal cewa zo ka koyar, yaƙi, za a yi masa linjamin wuta da ilimin ranar alkiyama. Jawo ilimin za a yi, sai a mai da shi kamar linjami, sai a kunna wuta ana kona bakinsa, saboda yana da ilimi ya ƙi koyarwa, ya ga gaskiya ya ƙi ya faɗa. Shi kuma jahilin da ya ƙi zuwa, ai shi kawai nan wani wuji-wuji kawai a wula shi a wuta, ko jiransa ma ba za a yi. Amin, amin. Sannan na 17, Annabi alaihi salatu wassalam yana roƙon Allah ya ba shi ilimi, ya ba al'ummansa ilimi mai amfani, ya tsire su daga ilimin da ba shi da amfani. Cikin addu'o'in da muke yi na safen nan akwai alam sa'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Kaga abun nan uku, wallahi in ka same su ka gama arzikin duniya. Yasa kawai na roƙi waɗannan abun uku ma kawai in ce Allah ka karɓi waɗannan. Ina son ilimi mai amfani, ina son arziki na halal, kuma ina son aiki karɓaɓɓe. Domin ya rage zama su muke duk wahalar nan da muke su muke nema: ilimi mai amfani, arziki halal da kuma aiki karɓaɓɓe. Na 18,